Yasa bari mu fito wani abu da zai da mutane clear. Ka gane ko?
To, na gane.
Sura Wato Alfil.
Na gane.
Wannan suran nan, ina ne abin ya faru?
Kamar ya?
A ba ka karanta sura Alfil ba?
Eh, Suratul Fili.
Eh.
Eh.
Ba ka karanta abin da ya faru ba?
Kamar ya ban karanta abin da ya faru ba? Suratul Fili, alam tara kaifa?
Eh, wani ba labari ake baka game da wani abin da ya faru ba?
Labari ake bamu.
To, labarin waina ne?
Ana bamu labari ne bisa ga a fahimta mu zuwa akan Makka ne a lokacin, akan Makka ne.
Akan Makka shi wannan sura an fada Makka ciki?
Tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Ina ji Makka ne, mu da mu mun san dai Makka ne domin manzo Allah ya ga muna, Makka cikin Qur'ani ina ka ce maka Makka ne wannan abin ya faru?
Ai ishara ne wa ake sauka ma Alqur'ani yanzu kai duka wa ana alƙari.
Oh, okay. Manzo Allahu akbar, shi yasa manzo Allah ya gwada kamar Makka ne.
Alƙarya kake. Yawa, shi ya nuna.
Shi ya nuna. Allahu akbar, daga hadisi ke sa ka samu wannan. To kai ka ce Qur'ani zalla, kai ka ce Qur'ani zalla, yanzu kuma ka zo ka doki hadisi.
Tambaya ta kai ba cikin Alqur'ani da na gaya ma cewa da na ce ga fahimta ce.
Shi yasa yanzu ba kai ka ce amfani hadisi kenan. Ku ji jama'a, ya ce ya yarda cikin wannan sura ba faɗi Maka ba, amma da na tambaye shi daga ina ka yi wannan abin, shi ce daga Maka. Shi na tambaye shi ina ya samo wannan makanin da Qur'ani bai faɗi ba, shi ya ce manzon Allah ya faɗi. To nan ya kai ka ce kaman Qur'ani zalla yanzu?
To me yanzu ba na ce ma ai ishara ce Allah ke mun.
A ba kai ka karanta, kai da kanka ka faɗi da bakinka kamar manzon Allah ya faɗi kamar Makka ka yi wannan abin, shi yasa ka gane. Shi yasa kai Qur'ani zallan nan da baka gane wau. To yanzu mu zo na biyu. Suwa suka kama wato Kaba hari? Suwa jiji danwa, suwa suka kama Kaba hari? Suwa ne ne?
Kafirai ne.
Suwa? Ai kafiran ma ko Najeriya akwai wasu.
Eh, kawai illa Allah nuna mana dai makiya annabi ne.
Daga ina suka fito?
Yawwa. Wannan na gaya ma ban da abin da Allah nuna mu makiya annabi ne, cewar in gaya ma can ba a ce min dole sai na sani ba.
A kasan, ina zuwa, samu haƙuri. A kasan Najeriya akwai makiya annabi ko ba makiya annabi?
Akwai makiya annabi.
Wuri sun fito Najeriya ne suka je suka yi wannan abin daga Makka?
Yanzu aikinsa Allah yake yaƙa.
Tambaya nake tambayanka, na ce kaman ba sun fito Najeriya ne suka je Makka, suka je suka kai Maka ba hari, wurin suka fito?
Ni ba Allah bai matsa mun ba, yana san wannan.
A ma farkon dai ka ai kai ƙoƙari na farkon ka je ce Makka ne, sai sa yanzu muna tafiya za mu yanzu na tambayanka wurin da su wa suka ka harin nan.
A Makka yanzu kawai yanzu kai da muka da aka ce maka kawai sai ka ce dole sai na ce ma a wani gari ne, ni ba a ce mun ba dole sai na ce. Bari ka ji Malam Fa'adu, zo mu juna ba adalci. Ni tsakanin na
Ina ji, ina ji.
Yawwa, ni ina son ka fahimta. Babu wani dole da Allah ya mun dole sai na san garin da suke. In na sani na Allah
ya dole sai ka sani, dan wa dole sai ka sani. Yanzu
sun yaƙi, to dole ne.
Dole ne ka sani.
Akan ni.
Saman kuri.
Ban sani dole ba.
To abin da sa na ce maka dole ne, kaga na farkon nan da ka ci amfanin maganan manzo Allah inda ya ce maka abin nan daga Maka aka yi, shi yasa ka yadda kaman Kaban Maka yake. Inda manzo Allah bai ce Maka ba ne, da kai ya zaka ga gane kaman Makka na wurin Kaban yake yanzu?
Yanzu abin da nake so da kai mu
A'a, kai dai ka yadda, sama kuri ba mu shi da ban ne, ka yadda kamar manzon Allah ka ci amfani shi, shi ya ce maka wannan alfilin nan Maka aka yi, shi yasa ka yadda kamar Kaban Maka yake. To inda manzon Allah bai ce Maka ba ne, da baka gane wa kenan. Domin da na maka magana suwa suka ka hari nan, she ka ce makiya annabi. Ina suka fito? Ka ce baka sani ba. Na tambaye ka cikin Najeriya akwai makiya annabi ko ba su nan? Ka ce suna nan. Shin sun fito Najeriya ne suka kai hari nan daga Makka? Shi ka rikice. Ashe nan ya nuna maka kamar manzo Allah shi ke gwada muna eventin nan da Allah ke fassara yake bayani cikin Qur'ani nan. Manzo Allah ya fassara ya ce Maka ne. Ya gudu. La ilaha illallah, ya gudu.